Danna subscribe, sannan sai kuma a danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel na mai albarka na Hikima TV. Ga waɗanda suke sabon zuwa da kuma waɗanda ba su yi subscribe ba, muna roƙon da ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. Ba da haka kuma mun buɗe sabon group a WhatsApp, sannan kuma mun buɗe page a Facebook. Da haka idan kuka shigo channel ɗin, in kuna sai ku yi search, in kuma already kun riga da kun shigo, sai ku yi nan ƙasa haka, ku duba gefen nan a inda aka rubuta about, sai ku shiga. A nan za ku ga group namu na Facebook da WhatsApp group mu da Facebook page mu da Instagram. Saboda haka ku biyo mu a ciki domin ƙara samun wasu abubuwan, sannan kuma da yin tambayoyi ciki. Saboda haka wannan shine. A yau darasin namu da zamu yi, darasi ne akan yanda za ku yi kira babu iyaka da layin MTN, kuma za ku iya kiran kowane network, wato yanda ku yi unlimited free call da layin MTN, sannan kuma ku kira kowane network na Najeriya. Shi wannan kiran yanda yake ba shi iyaka, za ku yi ta yin waya ne, ku yi ta yin waya iya adadin lokacin da kuke so. Kuma za ku iya kiran kowane network na kuka kira sai kun gaji sannan ku gama, ko da awa 1, 2, 3, kai ko awa 100 za ku yi a rana za ku iya yi, abin ba zai ƙare ba, sai dai in ku ne kuka gaji da wannan kiran kuka bari. Wannan shine darasin da za mu yi a yau insha Allahu. To yanzu abin da kamar dai yanda kuka sani ko kuma wasu suka sani, wannan tsarin ya riga da ya jima da fitowa, ta yanda har mutane suna sayar da shi akan kuɗi mai yawa. To mu kuma a cikin wannan channel namu na Hikima TV, insha Allahu za mu koya muku yanda za ku yi abin kyauta. Kamar yadda kuka sani, a wasu garuruwan da wasu wajajen ana sayar da layi ne, wasu suna sayar da shi 3,000, wasu 5,000, wasu sama da haka. Idan kuma za a yi maka ne a layin ka, to za a yi maka akan ₦1,000 ko kuma wasu 500. To mu kasancewar ya kamata a muna koyar abubuwan ne na harkar domin a ƙaru, kowa ya ƙaru abin amfana. Wasu kuma in suka nema a koya musu, sai a faɗa musu kuɗi mai yawa wanda ba su iya koya ba, su iya biyan wannan kuɗin su koya ba. So ganin haka ne ya sa muka ce ya kamata a ce a wannan dandali namu ko kuma wannan tasha tamu ta Hikima TV, ya kamata a ce mun koyar da wannan abin, kowa ya je ya yi, wanda yake da rabo ya samu, wanda ba shi da rabo shi kenan, ba sai mun karɓi kuɗi ba. Kawai dai za mu ɗora shi, mun ɗora shi ne a nan domin kowa ya zo ya kalli abin yanda ake yi. To da farko dai abin da ake buƙata, akwai wasu layuka. Wannan abun ba kowane layuka ake ba, kada ku manta, iya layin MTN ake abin, kuma za ka iya kiran kowane network babu iyaka, adadin kiran kenan. So amma sai dai kuma ba kowane layi ne yake ba, akwai zaɓaɓɓun layukan da su ne suke wannan abin. Saboda haka sai ka duba, idan layinka yana cikin wannan tsarin, to sai ka zo ka yi amfani da wannan hanyar da muka kawo domin ka more wannan garaɓasa. Idan ko baya ciki, za ka iya zuwa wajen siyan layi ka duba, idan ka ga wanda yake da irin lambar da muka nuna, sai ka je sai ka sayi layin, sai ka zo ka yi amfani da shi. To lambobin da za a yi amfani da su da suke wannan free call ɗin na unlimited ɗin su ne kamar haka: akwai 081 30 0, sannan kuma akwai 081 30 sai 1, akwai kuma 081 30 sai 2, sannan akwai 081 640, sai 090 380, sannan akwai 090 381, sannan akwai 0703, sorry, 070 611, sai 070 612. Saboda haka waɗannan su ne lambobin da za su yi wannan free call ɗin. Idan ba waɗannan lambobin ba, to babu wasu lambobi da suke yi, sai dai a gaba idan wasu lambobin sun fito za mu sake sanar da ku. Amma a yanzu waɗannan lambobin, waɗannan zaɓaɓɓun lambobin su ne lambar da za ku iya wannan free browsing. Saboda haka yanzu bari in sake maimaita lambobin. Lambobin su ne lambobin da ake kenan, sai SIM ɗin da ya fara da wannan layin da wannan lambobin. Kuma idan ka yi a wayar taka, za ka iya cire shi ka ɗora shi a wata kuma ka ci gaba da amfani da shi. Saboda haka wannan lambobin da zan karanto su ne lambobin da sim ɗin da yake da waɗannan lambobi, SIM mai wannan lambobin shine zai yi wannan free browsing, sorry, shine zai yi wannan free call ɗin, unlimited free call. Na farko akwai 081 300, akwai 081 301, akwai 081 302, sai 081 640, sannan akwai 090 380, sai 090 381, sannan sai 070 361, sannan kuma sai 070 612. To waɗannan su ne dai lambobin da suke yin wannan abin. In ka tabbatar layinka yana ɗaya daga cikin waɗannan lambobi da na faro, waɗanda suka fara da waɗannan lambobi, to zai yi. Idan ko baya ciki, sai ka nemi layin da ya fara da waɗannan lambobi. Saboda haka bari in sake maimaitawa. Na farko akwai 081 300, na biyu akwai 081 301, na uku akwai 081 302, sai 081 640, sai 070 380, sai 090 381, sai 070 611, sai 070 612. So waɗannan su ne lambobin. Lambar layin da ya fara da waɗannan lambobi to zai yi wannan, akasin haka kuma ba zai yi ba. Saboda haka idan layin ka ya fara da waɗannan lambobi to zai, idan kuma bai fara da waɗannan lambobi ba, to sai dai ka haƙuri ka nemi wanda ya fara da waɗannan lambobi. Da haka bayan ka tabbatar ka samu wannan layin, to yanzu abin da ake so sai ka ɗora shi akan wayarka ta Android. Bayan ka ɗora shi, sai ka shiga setting kamar haka. Gashi, sai ka je setting. So idan ka je setting, sai ka shiga network and internet, sai ka shiga. Bayan ya buɗe, sai ka shiga SIM card. Wasu wayan kuma za su ga cellular network. Wato gun da dai ake so ka shiga shine gun da za ka yi searching, zai nemo ma network ɗin da yake akwai, zai nema irin wannan network ɗin ne. To gun ake so ka shiga. Wasu wayoyin za su ga cellular network ne, wasu wayoyin kuma za su ga SIM card ɗin nan ne. To sai su shiga wajen. Bayan ka shiga, sai ka zaɓi SIM ɗin da wannan yake, network ɗin da SIM ɗin yake. Kaga akwai SIM 1, akwai SIM 2. Yanzu misali muyi SIM 1, sai mu zaɓa kamar haka. Bayan mun zaɓa, to mu duba ƙasa, ga inda aka rubuta operation, okay, network operator ko. To nan za mu shiga. In kuka duba duk koma ina ne wajen shigan, to za ku shiga inda aka rubuta network operator ɗin nan ne, sai mu shiga. Da zarar mun shiga, to kun ga za ta yi wannan kenan, za ta yi tana zai nuno nan gurin. Sai mu shiga wannan search network. Akwai gashi na rubutu guda biyu: na farko search networks, na biyu choose automatically. To sai mu zaɓi na farko wanda aka rubuta search networks, sai mu shige shi haka. Da zarar mun shiga, sai zai dinga yin searching, yana searching, yana zai yi searching na network ɗin da yake available kenan, wato network ɗin da yake da shi. To yanzu za mu jira shi har sai ya gama wannan searching. Bayan ya gama, zai kawo mana dukkan network, zai kawo mana MTN, Etisalat, Airtel, Glo da sauran dukkan network dai da aka sani. To abin da za mu yi a nan, kar mu zaɓi MTN. In layin naka da MTN ne, to kar ka zaɓi MTN, sai ka zaɓi wani network ɗin daban, sai ka zaɓi kamar Airtel kenan. To yanzu bari mu jira shi ya gama wannan wana wadda yake searching ɗin da yake kenan. Idan ya gama, zai watso mana network ɗin da suke available kenan. Yawwa, to gashi nan muna gani. Bayan ya gama searching na network ɗin, to gashi nan ya watso mana dukkan network ɗin da suke available. Saboda haka gashi nan MTN, Etisalat, ai MTN, Airtel, Nine Mobile, Glo, duk gasu nan. Saboda haka yanzu abin da za mu yi, kada mu zaɓi network ɗin da yake kan layin kenan, kada mu zaɓi MTN kenan. Da haka sai mu zaɓi Airtel. Misali gashi wannan na farkon, sai mu zaɓi Airtel, gashi kamar haka. To da zarar mun zaɓa, zai dinga registrate. Bayan ya gama, to zai nuna success. To amma ni nan kasancewar layin da na yi da shi in ba shi ne layin, baya cikin tsarin, shi yasa ya nuna min. In kun lura, za ku ga ya nuna min wannan, bari ku ga, ya nuna min gashi nan "Connecting this network, try again later." Ba zai yi ba kenan. Amma idan kun samu layin ke da waɗannan, to za ku ga ya ce success, ya yi. Idan kun samu, to za ku ga ya yi, babu wata matsala. Saboda haka sai ku gwada. Da zarar kun gwada, za ku yi wannan abun ya yi sosai. So ni ma abin da ya sa lokacin da na yi nawan ban yi tunanin na yi bidiyon ba dai a lokacin, to kuma sai yanzu ga ya dace ne, shi yasa. Kun ga duk wanda na zaɓa ba zai yi connecting ba. So amma idan kuka zaɓi layin, idan layin naku yana cikin wannan tsarin, to da zarar kun danna za ku ga ya nuna ya yi. Idan ma bai ba, sai ku sake danna har sai ya nuna muku success, ya yi. To alhamdulillah, bayan ya yi kenan haka, to sai mu fito, sai mu zo mu yi kira. To duk lambar da za ka kira, kun gane, Duk lambar da za ku kira sai kun sa 99 a farkon ta guda uku, sannan sai ku sa lambar. Yanzu misali za ku kira wata lambar ne, ku yi haka 999, sannan sai ku sa lambar kamar haka. Sai ku sa lambar, da zarar kun sa sai ku danna kira, da ku zaɓi layin da kuke so ku yi. To da zarar kun yi haka za ku ga kira ya tafi lafiya ƙalau, babu wata matsala. Za ku yi ta yin kira ba adadi, ku yi ta yi babu gajiya. Kada ku manta kafin ku sa lambar, ko da kun cire layin kun ɗora a wata wayar ne za ku yi kira, to ku tabbata kun sa 999 haka, wannan code ɗin kenan, 999 guda uku. Sannan sai ku sa duk lambar da kuke so. Idan MTN ce sai ku sa, idan Airtel ce, idan Nine Mobile ne, idan Glo ne, duk kowace lamba dai layukan Najeriya in za ku kira a wannan tsarin da kuka yi na free call ɗin, to sai kun sa 99. Saboda haka ku tabbata kun sa 99 domin shine code ɗin. Idan ba ku sa shi ba to ba za ku yi kira a kyautar nan ba. Saboda haka wannan shine hanyar da ake free call, unlimited free call a layin MTN, wanda za ku iya kiran kowane network kuma ku yi kowane lokaci, ku yi iya adadin lokacin da kuke so ba tare da wata matsala ba. Don haka wannan shine ƙarshen wannan darasin namu. Ina fatan za ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin ku gwada, kuma ina fatan za ku yi liking idan har kun ji daɗi. Sannan kuma ina mai ƙara godiya a gare ku bisa ƙara mana ƙarfin gwiwa da kuke yi. Mun gode sosai da sosai. Allah ya ba kowa sa'a, Allah kuma ya sa a dace da samun wannan layukan, saboda gaskiya layukan suna ɗan wahala. Wani layukan sai ka duba sai ga bai, amma za ta iya kowa ya samu in dai da rabon ka ka layin naka ya sa yana ya fara da wannan. Saboda haka Allah ya ba da sa'a, Allah kuma ya taimaka. Sannan ku yi sharing ɗinsa ga wasu domin wasu su ma su samu su amfana. Mun gode sosai da sosai.